Kallon mu, kuna tare da Mo Mubarak. Mun yi babban kamu, muna tare da sarkin samari na Hausawa na Greater Accra. To sarki, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah muna so kai mana jawabi akan muhassasin wannan sarauta da za a nada yau.
To shi sarauta ne dama yau da gobe kullum ana cikin naɗa sarauta ne. Ana fitan ma sarki abokan aiki ne. Za su zo su taimaka ma masarauta ne wurin aikin shi, wurin taimakon jama'a na gari baki ɗaya.
Sarki, za ka iya ka ba mu takaitaccen jawabi ga wayannan mutane da za a nada, za a baiwa wannan sarauta?
To, gaskiya dai alhamdulillahi, duk wani lokaci idan aka samu wani da aka ga yana ƙoƙari ya taka rawan gani, masarauta na jiki da mai shi ya jawo shi kusa domin al'umma su amfana da shi ma irin baiwan da Allah ya yi mai. Sa duka wayanda kaga za a naɗa su sarauta yau ya tashi haka ne, wani baiwa ne Allah ya yi musu, wani kyauta ne Allah ya yi musu da fada ta ga idan sun zo su ma za su karu a tafiyar da al'amarin al'umma yadda ya kamata sosai.
Me sakonka kuma fatanka ga wannan sabon sarauta da za a baiwa wayannan bayan Allah?
Sakonmu ita dai takaitacciya ce, shine mai kamar yadda sarki ya saba gaya musu duk lokacin da za a yi ma wani sarauta, ana tunasar da shi cewa Allah ne ya bashi, sarki ya bashi, ya yi adalci, ya yi aiki da Kur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma bai san su ba ne, ya nemi masanan Kur'ani ko masanan hadisai, ya dinga hurɗa da su, yana tafiya da su. Ba a cutar mutane, kuma kada a yi hurɗawa da barayi, a yi hurɗa da jama'a, abokan arziki da mutanen arziki a tafiyar da al'amarin gari.
A matsayinka na sarkin matasa na wannan Greater Accra, me ya sakonka ga matasa ga zabe ya gabato akan zabe da za a yi?
To kullum mu saƙon da muke bayarwa ita ce samari 'yan zango mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi sosai, kuma idan ma za mu shiga siyasan ya tabbata cewa za mu shiga siyasan ne kuma mu yi shi can sama-sama, ba ta gefe-gefe ba, ya zama na ce wai kullum an zo an ɗauke mu mu ne kaza, mu ne kaza, a'a. Amma ya zama na mu ma mun shiga mun tsaya takara a zaɓe mu kuma mu zama ministers, kai har mu zama shugabannin ƙasa gabaki ɗaya.
Mun gode Sarki Salisu Maude kenan, sarkin samarin Greater Accra da muka yi hira da shi, ya mana karin bayani akan abin da ya hassasa wannan sarauta da za a nada mata ne biyu da aka ga kokarinsu. Sarki Abdulkadir English ya ga kokarinsu, gudunmuwan da suke ba wa masarautar Hausawa na Greater Accra, ya ce zai ba su matsayi, zai ba su sarauta. So muna jira mu ga wayannan bayan Allah da za na da sarauta. Ku kasance tare da mu. Ni ne naku Mo Mubarak daga Hausa Television. Salamu alaikum. To ga mai martaba sarki.
Murna na al'umma na, insha Allah zan musu biyayya, kuma insha Allah kuma duk wani matsala da zai zama yana damun su za mu iya mu duba mu gani. In Allah ya yarda, ba da yardan ba, da yardan Allah sai mu yi. Amin, amin.
Me murnanka kuma me murnanka ga shawaranka ga matasa, ga zabe ya karato, me shawaranka ga matasa?
Matasa dai insha Allah matasa ina musu gargaɗi kan su ba da kansu su zama hawiya, a zo a yi amfani da su a samu mutane aiki, mutane su zama da su shara. Isa abin da ke ciki da su matasa, shawara da su kenan, su yi haƙuri, siyasan da za a yi nan su yi cikin limana, cikin adalci, shi kenan.
Mun gode sarki, Allah ya taya riko.